To a duk lokacin da muka kawo nan, ya kamata mu ambaci sauran ƙa'idodin nan da ya kamata mai wa'azi ya cika, ko? Domin muna da masu da'awa, muna da masu wa'azi a cikin al'umma, domin mu ji, mu ƙara tunatar da kanmu. An fahimci wannan? Domin kada ya zama hujja a kanmu. Mu kasance masu kira akan basira, kada mu yi yadda ya yi ya zama wani abu ya faru gare mu. Shi annabin Allah ne, mu ko ba annabawa ba ko? Kun ga abin da zai faru gare mu sai ya fi muni. Malamai suka fitar da ƙa'idodi guda biyar waɗanda dukkanin mai kira zuwa ga hanyar Allah to tabbatar da ya cika su. Ƙa'ida ta farko ita ce al-ikhlas, shine ikhlasi, ya zaina yi don Allah kurum. Wanda ke kira don wani dalili, domin a cewa ne ya iya wa'azi, ko kuma domin a cewa ne na ƙwarai ne, ko domin wani dalili daga cikin dalilai na duniya, wallahi ya yi hasara. Muna da hadisi a Sahihu Muslim, hadisi Abu Huraira. Hadisi ne wanda duk Abu Huraira ya je karantar da shi sai a ga ya faɗi ya suma, ya farfado ya je karantar da shi ya faɗi ya suma, saboda tashi hankalin da ke cikin shi. Don haka ga masu hankali akwai tashi hankali mai yawa a cikin hadisin. Mutane ne uku waɗanda za a fara yi hisabi a gobe kiyama. Annabi ya yi bayanin su, mutane uku waɗanda za a fara yi hisabi a gobe kiyama. Daga cikinsu ya ambaci akwai mujahidi wanda ya je wajen yaƙi, ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, daga ƙarshe aka kashe shi. Kaga ga ƙa'ida ka je jihadi fi sabilillahi, bi ma'ana cikin hanyar Allah, an kashe ka, ka kai nasara ko? Ka zama shahidi. To amma za a zo da wannan mujahidin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da shi gaban talikai gabaki ɗaya, ya ce mai, ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce, ya Allah, na je wajen yaƙi na musulunci, a cikin wannan yaƙin muka yi gurmuzu, aka buga, muka buga, har aka kashe ni. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, to don wa ka je yaƙin? Sai ce, ya Allah, na tafi yaƙin nan don ka kai ɗai kawai. Sai Allah ya ce, a ƙarya kake yi, ka je ne don mutane su ce maka jarumi, kuma can duniya an ce maka jarumin, don haka a nan kiyama baka da wani rabo. Sai a yi horo mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi, su riƙa jin fuskar shi ga ƙasa, su ja shi sai sun kai ga wuta, sa'an nan su jefa shi a cikin wutar. Sa'annan a zo da makarancin ƙur'ani, ya haddace alƙur'ani, dare da rana karatun ƙur'ani yake yi. Ya tambaye shi a ce, don me, ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce, ya Allah, rayuwata na ƙarar da ita ne wajen karatun ƙur'ani, na haddace alƙur'ani, dare da rana karatun ƙur'ani nake yi. Sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi ya ce, to don me ka haddace alƙur'anin? Ya ce, ya Allah, na haddace ƙur'ani ne domin ka kai kaɗai kawai, ina mai ikhlasi ya Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ƙarya kake yi, ka haddace ƙur'ani domin a ce maka cikakken Alaramma ƙwararre. Ya ce, to can duniya an ce maka ƙwararren Alaramma, nan baka da wani rabo. Sai a ce mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi, su riƙa ƙafafuwan shi, suna jan kan shi ga ƙasa har sai sun jefa shi cikin wuta. Sai a zo da mai kuɗi wanda dare da rana ciyar da dukiyar shi yake yi, gyaran masallaci ne, shi ke sponsoring na wa'azi, shi ke gyare-gyaren makabarta, ya taimaki al'umma talakawa, kullum cikin aiki alkhairi yake. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ina ka ƙarar da dukiyarka? Ya ce, ya Allah, na ƙarar da dukiya ne ta hanyar ka wajen taimakon wa'azi da taimakon malamai da menene. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, don me ka bayar da dukiyar? Menene manufarka? Menene niyyarka? Sai ce, ya Allah, na bayar don ka kai kaɗai, ina mai ikhlasi ya Allah. Sai Allah ya ce, ai na ƙarya kake yi, ka ba da dukiyar ne domin mutane su ce maka mai yawan alkhairi, mutumin kirki, kuma an riga an yabe ka a duniya, don haka baka da rabo a nan.
Sai a sa mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi su ja fuskar shi ga ƙasa, sai sun kai shi ga wuta, sa'an nan su jefa. Don haka ashe duk wanda ke aikata wa'azi ko wani aiki na alkhairi ba don Allah ba, yayi don ya taɓe ko? Gwamma ma bai aikata ba. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2810. Yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1904, daga Abu Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yuqatilu shaja'a. Ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mutum wanda yake yaƙi don jaruntaka, wa yuqatilu hamiyya, da kuma wanda yake yi domin ainihin kariyar al'umma ta yi abin nan, me ake kiran asabiya kenan ko? Yana kariyar ƙasa ta ko kuma don ya yi kariyar ƙabila ta yi. Wa yuqatilu riya'an, da wanda yake yaƙi don mutane su gani su cewa ne jarumi ne. Ayyu zalika fi sabilillah, shin wanne ne cikin su a fi sabilillah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta zamo ita ce mafi ɗaukaka, shi ne yake yi fi sabilillah. Don haka mai da'awa ya tabbatar da yana yi don Allah ne kurum, kada ya yi don wani abu na duniya. Idan ya yi don wani abu na duniya, wallahi ya taɓe. Domin ko yinin kiyama zai tashi, Allah Maɗaukakin sarki ya hori mala'iku su ja, su riƙa ƙafafuwan shi, su riƙa jan fuskar shi. Mu dubi yadda damƙan mala'iku take, su damƙi ƙafafuwan shi, su riƙa jan shi giri-giri ga ƙasa, sai sun kai shi bakin wuta, sa'an nan su yi majaujawa da shi su jefa. Kun ga duniya mutum ya taɓi, ya wahala kai ne ko? Bai kwanta ya huta ba, sa'an nan gobe kiyama kuma ya haɗu da azaba. Don haka dukkanin abin da za ka yi na addini ka yi shi don Allah, ka sa ikhlasi a ciki. To ita ma da'awa dole ka yi don Allah. Sannan ba mu da shakka cewa Annabi Yunus ya yi kira don Allah ko? Manzon Allah ne. Dole ne ya kasance kiran da yake yana yi ne don Allah kurum. Na biyu, dole ya kasance yana da aƙida ta gari. Kamin ka fara kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, dole kai ka gyara taka aƙida. Ka zamo kana bisa ga aƙida wadda su Abubakar As-Siddiq al-Akbar suka rayu suka mutu a kanta. An fahimci wannan? Kada ka zamo kana bisa aƙida waɗanda ke ganin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar are outdated, su they are liberal Muslims. Za su fassara ma kansu Ƙur'ani, suna ganin ko fa Annabi fassarar da ya yi ma Ƙur'ani ta zamanin shi ce. Mu kuma yanzu za mu zo fassarar Annabi ba ta ishe mu ba, za mu yi ta zamanin mu. Fassarar da Annabi ya ta ƙauyanci ce, ta dace, is outdated, ta yi expiring. Da haka su suke da fassara wadda ba ta yi expiring ba yanzu. Kaga kenan kamar dai su ci Annabi shi ma ya expiring ɗin. Ko ba haka yake ba? Tuna bai da wani amfani yanzu, duk abin da ya faɗi ya yi expiring. Yanzu su za su fassara Ƙur'ani, su fitar da shan giya ciki, su fitar da tsiraicin mata ciki, su fitar da luwaɗi duka cikin Ƙur'ani, halaccin wannan. Mace ta gadi daidai da abin da namiji ke gado. Wasanni da ƙwallo wannan da ake ta yi ko? Wadda take shagaltar da mutane daga ambaton Allah. To duka daidai suke. Duka idan ka ɗauka Ƙur'ani, za a yi maka fassarar wasu ayoyi waɗanda za su nuna maka an baka damar ka kai ƙwallo. An fahimci wannan? Duk aya da ke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana so ya sassafta ma al'umma, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da makamantansu, duka suna nuna mutum ba a kallafa mai abin da ka wahal sai. Don haka in rashin kallon ƙwallo na wahal da shi, yana jin duk ya damu bai yi kallon ƙwallo ba, to je ya kallo abi ta ya bar sallar tarawihi ko? Jiya limamai sun yi kuka da dama masallatai. Masallacin da ke da mutum 1000, Da masallaci mai mutum 100 jiya sai a ga mutum 13 cikin masallaci suna tarawih. Duka ana wajen me? Duka ana wajen ƙwallo ko? Wata kuwa idan ka ji ta sai ka aza tashin gari ne, za kamar gari zai tashi ne. Ku duba ku gani. Sannan ga tsafe-tsafe, ga tsafe-tsafe. Akwai matsafan da suka yi tsafi tun shekaran jiya, yau kwana biyu na karanta comment cewa za a yi ƙwallo, idan an fara akwai wanda za a jimma rauni don a yi don ainihin a ci caca. Akwai World Cup da aka yi shekara ta 2014, ƙwallon ƙarshe da za a buga, akwai wanda ya zo ya rubuta cewa za a yi ƙwallo, ga yadda ƙwallo za ta kaya, ga ƙarfe nawa za a ci ƙwallon da minti nawa, sa'annan ga wanda zai saka ƙwallon raga, kuma wannan raga, wannan gwal ƙwara ɗaya da aka ci shi kenan na za a ci. Tun gabanin a fara ƙwallon ya rubuta haka. Aka zo kuma aka yi ƙwallon daidai lokacin da ya faɗi, kuma ɗan ƙwallon nan da ya faɗi ya ce shi zai ci, shi ya ci. Menene wannan duka? Tsafi ne. An fahimci wannan? Tsafi ne. To kun ga ga tsafi, babu wani mugun abu wanda bai shigo cikin harkar ƙwallon ba, amma kuma sai daɗa ɗimuwa muke yi cikinta, manya da yara, sai daɗa ɗimuwa muke yi cikinta kon? To kada mu zamo masu irin wannan aƙidar, kada mu zamo masu aƙidar ganin sahabbai ba su iya ba, muna zagin su, muna aibanta su ko? Kada mu zamo masu aƙidar cewa Allah bai san abin da zai faru gobe ba, domin akwai masu irin wannan aƙidar, suna ganin Allah bai san abin da zai faru gobe ba, sai in ya faru kawai kai ka gani shi ma ya gani. An fahimci wannan? Sai kawai ka ga ga abu ya faru, sai Allah ce a ashe haka ya faru, shi ma sannan ya sani. To ka zamo bisa ga aƙida ta gari, ka je ka yi lalabe, ka binciki aƙida wadda take ta gari gabanin kai da awa, domin kai da baka da aƙida ta gari, ina za to ka kira mutane zuwa gami, zuwa ga shari'a? Faqidu shay'i la yutihi. Kai da baka da shari'a tare da kai, ina kaka iya ba wani shari'a? An fahimci wannan? To dole zan kana bisa ga aqida sahiha. Na uku kuma, dole kasance kana da ilimin abin da kake kiran mutane zuwa gare shi. Dole kana da ilimi. Wanda bai da ilimi ba zai yi wa'azi ba ko? Ya miƙe ce zai yi wa'azi. Wanda yana daga cikin sharrin da muka waye gari da shi cikin Najeriya, kowa wa'azi yake yi, kowa wa'azi yake yi, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Kan haka za ka ji ɓata gata tana ta yawo. Najeriya ta zama kamar wani kamfani da dillancin aƙidu, saboda unqualified doctors su ne likitocin da suke diba zukatan mutane, suna ƙoƙari musu operation, su musu gyare-gyare na addini. Yanzu za a cika asibiti da likitoci waɗanda ba su ƙware ba, anya za ka kai kanka can? Idan ka je, me ka kai kanka zuwa gare shi? To kamar haka ne idan marasa ilimi suka riƙa abin magana dare da rana suna kiran mutane su ne masu wa'azi. Don haka dole ne ya kasance kana da ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wanda duk ya ga mummuna aiki cikin ku, to ya kurkura shi, ya canja shi da hannun shi. Fa in lam yastati, idan bai iyawa fa, kaga mai yi biyadihi wanda adda sulta ko basarake ko wani mai mulki, an gane ko kuma a cikin gidanka ka ga mummuna aiki kana iya canja shi da hannunka ko? Fa in lam yastati, idan bai iyawa fa, fa bi lisani, to yayi da halshen shi. Wa ke yi da halshe? Shine malami. An gane? Malamai suke da harshe. Fa in lam yastati, idan bai da ilimi fa, Ya san abin nan haramun ne, ko bai da ilimi da zai fitowa ya yi bayani, to fa bi qalbihi. Ko kuma yana da ilimi amma an haramta wa'azi wannan guri, idan ya fito ce zai wa'azi, ba mamaki a cutar da shi, to yayi da zuciyar shi. To amma yayi da zuciya shine wani irin imani? Adaful iman, shine mafi raunin imani. An gane? Don haka wa'azi fardu kifaya ne. Masu ilimi idan suna yi, kai da baka da ilimi sun ɗauke maka. Kai naka contribution shine ka ɗibi dukiyarka kasa idan kai mai dukiya ne. Idan ba mai dukiya ba ne, ko da da addu'a ce ka taimaka musu, Allah ya ba ku nasara ku karantar da mu abin da yake daidai, ko da haka ka faɗa, ka ba da naka contribution kai ma. Idan kuma akwai wani contribution da kake iya bayarwa wanda ya ɗara haka kuma, sai ka zo ka bayar. Wani zai share inda ake wa'azi ko? Wani zai je ya laƙa speaker, shi ke hawa ya nan ya lallaka su ko? Ya gyaggyara, ya kikkim tsaurin wa'azi. Wani kuma za su zo su ba da tsaro wurin wa'azi, su kula da ƙarfan mutane da suka aje da sauransu. Kowa dai da irin taimakon da yake iya bayarwa. Amma kada ka yarda a barka baka da wani taimako da kake iya yi wajen wa'azi, to ka shiga uku idan ka zamo haka, kai babu wani abu da kake yi. An fahimci wannan? Dole ne kai ma ya zan kana da naka contribution wanda ka sa wajen hanyoyi na wa'azi. Ko musamman irin wannan zamanin da idan an yi wa'azin ɗauka ake yi cikin media ko? Har ka mutu lada na kai maka duk wanda ya saurari wa'azin. Har ka mutu lada na kai maka duk wanda ya aiki da wa'azin. An fahimci wannan? Sai ka waye gari kana da wani account, kana yinin kiyama account ɗin nan na tara maka lada. Ko da aka busa cikin ƙafo, kai ka san ka zunubanka sun lunka ladarka yawa sau 10. Amma ko da aka tashi yinin kiyama, ka duba haka sai ka ga ladarka ta lunka zunubanka sau 100. Ina ka samu wannan ladar? Sai a ce ai lokaci kaza wurin wa'azi kaza kai ka sai amplifier, wurin wa'azi kaza kai ka sai microphone, wurin wa'azi kaza ku ne kuka yi kaza. To wannan wa'azin bayan wucewa ka an yi ta saurare shi, account yana nana ta cika maka, alert kawai kake ji yana sauka, alert yana ke sauka. Ko da aka duba gashi ka tara lada mai yawa wadda kai kanka baka san yawanta ba ma. Da Allah ce to ai wannan na aljanna ne, don haka a buɗe mishi ƙofa ya shiga aljanna mana. Don haka dole ne mai wa'azi ya kasance yana a bisa ga ilimi. Na huɗu, haƙuri, wanda shine Annabi Yunus bai ba ko? Dole ka yi haƙuri wajen kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, domin ba gare ka shiryar mutane take ba ko? Kai wa'azi ne kake ta yi, Allah shi ke shiryarwa. Idan bai tashi shiryar da mutane ba, sai ka zauna ka yi ta wa'azi, ka yi ta wa'azi, ya ƙi shiryar da su. Allah madaukakin sarki yake cewa laisa alaika hudahu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah madaukakin sarki yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, laisa alaika hudahum, ba akan ka shari'a su take ba, kai wa'azi kake yi, amma wake datar da zukata su karɓi wa'azin? Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Don haka kai ka ci gaba da aikin da aka saka.
Kai ta wa'azi, kada ka ce yau shekara ta 4 ina wa'azi amma sun ƙi su karɓa. A ci gaba da wa'azin. Ko shekara nawa kai za ka cimma shekaru Annabi Nuhu? Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, fala bisa fihim alfa sana. Fala bisa fihim alfa sana illa 50 ko? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zauna cikin al'ummar shi ne musu wa'azi dare da rana. Ya kira su cikin sirri, ya kira su a bayyane, ya kira su kasuwa, ya kira su inda suke ɗiban ruwa, ya kira su bakin ƙofofin gidajensu, ya ƙwanƙwasa maka, ya maka wa'azi har tsawon shekara 95, a shekara 950, alfa sana illa 50 ama, shekara ɗaiɗaiɗai har shekara 1000 a cire shekara 50. Shekara nawa kenan? Amma kuma babu waɗanda suka yi imani da shi face ‘yan ƙalilan daga cikinsu. Fa akhazahum tufanu, sai gashi ruwan tufana sun riƙe su ko? Tare da addu'a shi, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To kame yayi wannan addu'a kuma sai da Allah ya bashi labari kamar yadda yake cikin suratul Hud cewa babu wanda zai koma imani cikin al'umma ka illa man qad amana, face wanda ya riga ya imanin. Yace to ya Allah, ko in ba su sake imani to mi unhwanin wa'azin? Don haka ayi musu ruwan dufana. Amma duk da shi da shekara 950 kuma ya samu wahayi babu mai sake imani. Da ya mummuna addu'a ya ce ya Allah ka halakar da al'umma. Da Allah ya halakar da al'umma, yinin kiyama idan an je neman ceto gare shi sai ya ce nafsi nafsi nafsi, na yi ma Allah laifi, na yi addu'a Allah ya halaka mutane ga baki ɗaya. Shi kanshi sai ya ji cewa ya yi abin da bai dace ba. Don shi ne mutanen Ta'ifa da suka koro Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa sa duwatsu ana jifar Annabi, ƙafafuwa Annabi suka yi jini, Annabi ya juyo har aka turo mishi mala'ikin duwar watsu ko? Ya ce ya Muhammad, Allah ya turo ni ka sa a ɗauki waɗannan duwar watsun, waɗancan mutanen na Ɗa'if da suka yi maka wulaƙanci, suka yi ta jifan ƙafafuwanka har suka yi jini, a ɗauki manya-manyan duwar watsun nan na garin Makka da waɗanda suke tsakanin garin Makka da Ɗa'if a kifa musu tare da mutanen Makka duk a halaka su, sai Allah ya kawo su al'umma masu bin Allah kai musu wa'azi su bi ka. Me Annabi ya ce? Sai Annabi ya ce a'a ya Allah, ina fatar nan gaba cikin tsatson su a samu mutanen da ke bauta maka. Duk da mala'ika Jibril da ba ɗan Adam ba, sai dai mamaki irin hankurin Annabi ya ce laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufur rahima. Allah da ya sanya maka da suna ra'ufur rahim yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mukalla mu gani. Don haka dole ne ya kasance mai wa'azi ya kasance ya yi ta haƙuri da irin cutarwar da al'umma za su yi mishi, da irin yadda za su riƙa ja da baya. Kana ta kira amma mutane ƙalilan ke karɓa, yi ta haƙuri, ba gare ka faro ba. Annabi ya ce a yinin kiyama za a ɗago mishi wani annabi, mutum biyu ke ga annabin, wani annabin ma mutum 70 ke gare shi tsawon rayuwar shi. An fahimci wannan? Ka ku ga baka fi su ba ko? Amma kuma ga su da mutane 'yan ƙalilan. Don haka ka ci gaba da kira, ka ci gaba da kira. Na ƙarshe daga cikinsu shine arif. Dole ka zama mai tausayi ga al'umma wajen faɗa musu zancen Allah, kuma ka zama mai amfani da hikima. Kada ka zama mai kwaɗayi ga halakar al'umma. Wazo ka in sun shirya su a ciki, in ba su shirya ba, ba haka Annabi yayi ba. Annabi sallah yake, ya karanta addu'ar Annabi Ibrahim, ya karanta bayanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, inda suke tausaya ma al'ummominsu, sai ya ɗaga hannu ya fashe da kuka na Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati.
Shine manzon nan da Allah maɗaukin sarki ke cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Annabi fa ya kusa ya halakar da kai shi saboda tausayin al'umma, yana biye da su don Allah ku yi imani, ku zo in muku wa'azi, ku zo in gwada muku hanya, su nemi shi wulakanci. Tausayin su yake ji. Mutanen Ɗa'ifa da ya ce a hayayi ba mamaki a in su ba su musulunta ba, cikin tsatson su a samu masu imani ko? To yau ga Ɗa'ifa can, musulmi nawa a cikin Ɗa'if? Kana iya lissafa su? Ashe kaka abinda annabi ke fata ya samu. Sannan annabi na garin Madina ma mutanen na Ɗa'if suka iske suka ce za mu yi musulunci ya Rasulallah. Annabi ya ce ba matsala. Suka ce sai dai musuluncin mu yana da ƙa'ida, babu jihadi ciki, babu ba da zakka ciki, ko babu sallah ciki, kuma ba a sare mana gumaka. Annabi ya ce a su kan gumaka bayyawa a yi addinin Allah kuma ana bauta ma gumaka. Suka ce to in za a sare gumakan mu ba da mu ba, ka izo masu sare su, ko da gumakan za su kare kansu, su mu dai babu ruwanmu. Sannan annabi ya ce kuma babu musulunci wanda babu sallah, don haka za ku yi sallah, amma dai zakka ku te ba sai kun ba da zakka ba, jihadi ku te ba sai kun ji. Sahabai suka miƙe, ya Rasulullahi, wani irin rene hankali ne? Ya ce kai ku ƙyale su, in musulunci ya ida ratsa zukatansu sayi zakkuna za su ba da zakkat, wa sayujahiduna fi sabilillah, kuma za su yi jihadi cikin hanyar Allah. Annabi ya aika waɗanda za su je su sare gumakan ko? Aka je wajen sare gumaka, suka yi sanarwa birni da ƙauye aka cika, ana faɗin yaro bai san wuta ba sai ya taka. Gumkin Lata suke bauta ba, yanzu su ce za su sare Lata. Gumkin Lata kamar gidan sama yake, ƙaton gunki ne, step step gare shi, sai ka taka ka taka ka kai can sama. Don haka sahabban da annabi ya turo suka taka, aka yi tsaye ana kallo, yau za a ga yadda ake ɗauke ba daɗi. Sahabi ɗaya daga cikinsu ya yi sahabi guda hannu ya ce bari mu gwada su. Ya ɗaga abin sara haka ya sara sai ya ƙaƙƙame jikin shi gabaki ɗaya haka sai ya faɗi, sai suka ɗaukuwa. Dama mun san Lata ba zai bari a sare shi. Sai ya miƙe, ya yi dariya, ya ce dama na muku ne in gwada ku. Suka fara saran shi har sai da suka yi mishi ɗai-ɗai-ɗai. Daga nan mutanen suka ce kai, ashe da hauka ce muke, muna ta biyan Lata, gashi an sare shi bai iya kare kai shi. So haka lamari yake. Daga ƙarshe sai ga su sun dawo sun aiko zakkarsu tun annabi na da rai. Za a fita jihadi, sun aiko tawagar sun ce ga nasu sojoji na aita jihadi tare da su. So haka al'amari yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake.